Ba abin da zan ce illa in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma in ce alhamdulillah ala kulli hali. Ya daɗe ba mu gan wannan abun ba, amma haka abin da Allah ya kaddara. Ina son tabbatar ma mutanen Borno cewa insha Allah rabbi Borno dai ba zai koma na da da muka sha wahala ba. Duk wayannan abubuwan da ake, insha Allah za mu gan ƙarshen shi. So shine abin da na faɗa. Mun ji zafin shi. Wanda suka rasa rayukansu, Allah ya rahamce su, kuma wanda suna raye suna asibiti, Allah ya sa su warke da wuri.
Bisa umarnin da shugaban kasa ya bayar na dawowan hafsoshin tsaro nan yankin, kamar me kuma gwamnatin jihar Borno take buƙata domin a samu nasarar wannan?
Sun zo ai jiya, sun sauka a Saudiya kamar ƙarfe 2 na dare. Duk a cikin garin nan za a gan su ko ina da ina. Kuma gaskiya sun dawo, kuma akwai alamun da federal government ya sa hannu a kan abubuwan da yake faruwa, bisa ga dubban dubban kuɗin da miliyoyin kuɗin da aka ba da don saboda a saya kayayyakin aiki na zamani don saboda a yi wannan yaki. Amma alhamdulillah, za mu tsaya mu taya da gwamnatin tarayya da gwamnatin state mu haɗa kai, Allah ya sa mu samu sauƙi. Wanda suka rasa rayukansu, Allah ya rahamce su, musamman sojoji akwai wanda suka rasa rayukansu, police da kuma makamantansu wanda suna da wata ana cewa turanci security personnel, da Civilian JTF namu da hunters namu, duk muna gode musu. A yi haƙuri, insha Allah wannan abu za mu kan ƙarshen shi. Salamu alaikum.